Labari da ɗumi shi. Gidan talabijin na RTB ya bayyana yadda suka ma coordinator ta ƙasar, wato ta ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya, korar kare, inda kuma suka zarge ta da yin wasu kalamai wanda suka saba ma dokoki da kuma tabbatar da ƙarere da yin shari ga gwamnatin ƙasar Burkina Faso. A wata sanarwa ta musamman da aka karanto a gidan talabijin ɗin, sun bayyana cewa ita wato coordinator ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda take aiki a ƙasar Burkina Faso, wato wadda take tura rahotanni da jawabai akan abubuwan da suka shafi ƙasa na kowane fanni. A wani taro da ta yi a cikin ƙasar, ta yi wasu rubuce-rubuce inda a sace ta tura sakonta zuwa ga shugabanni na Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa wai ƙasar Burkina Faso tana take haƙƙin bil'adama kuma tana tozarta ƙananan yara, haka zalika ana kashe sojoji ba gaira ba da dalili. Haka zalika kuma a cikin bayanan nata wanda ta tura ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma zuwa ga cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ƙasar Burkina Faso tana fuskantar manya-manyan hare-hare, wato ana kashe-kashe, harkokin ta'addanci sun ta'azzara ƙwarai da gaske. To ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana hushinta, inda daga bisani kuma ta tabbatar da cewa wannan abun da ta tura ga baki ɗaya ƙarya ne. Baya da haka kuma bata zo ta shawarci ko da ofishi guda ba a ofishin da suke da haƙƙi a wannan ɓangaren. Wato akan a zauna tare a tura bayanai wanda suke na gaskiya ne a ɓangaren Burkina Faso, ita ma kuma a tura na gaskiya a ɓangaren abin da ta tabbatar bisa bincikenta. Wannan dalilin ya fusata gwamnati ta ƙasar Burkina Faso, inda daga bisani suka ba ta ɗan 'yan kwanaki kaɗan akan ta kwashe 'yan kayayyakinta ta tafiyarta, kuma sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan duk lokacin da za su turo wata ma'aikaciya ko ma'aikaci ƙasar su, ya kamata su karantar da su dokoki ko kuma su san irin mutanen da za su turo. Ba wai kawai su turo mutane ba da sunan ma'aikata su zo suna ma ƙasar da aka turo su aiki zagon ƙasa, makamancin abin da ya faru a wannan lokaci. Baya da haka kuma ita ma'aikaciyar, wato coordinator ɗin da aka kora, an zarge ta da wasu abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa, inda aka ce tana shiga ƙauyuka inda take ganawa da wasu mutane, ko kuma dai tana shiga ƙauyuka inda take yin wasu abubuwa ba tare da bata izini, wato ba tare da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta bata izini ba. Baya da haka kuma idan ta samu bayanai ko tana so ta tura wasu bayanai, ba tare da ta shawarci gwamnatin Burkina Faso ba take tura bayanan ta kai tsaye, wanda wannan abin ya sha bamban ko kuma ya taka dokoki na ƙasar Burkina Faso da ma siyasa ko kuma da ma alaƙa ta ƙasa da ƙasa a wannan lokaci. Ya zama dole duk ƙasan da aka tura wani coordinator ko kuma wani ma'aikaci, duk lokacin da zai kwashi jawabai ko kuma wani sakamakon bincike da ya a cikin ƙasar, in dai har mutum da wanda ƙasa ta san da zaman shi, wato yake zaune a matsayin ma'aikaci na ƙasa da ƙasa, to dole ne idan zai tura bayanai zuwa cibiyar da ta turo shi aiki a ƙasar, ya sanar ko ya tuntuɓi gwamnati ta ƙasa da kuma tabbatar da bayanan da zai tura ta lamunce mishi akan ya aika. Kuma wannan wato ita coordinator ƙin ba ta yi wani aiki makamancin wannan ba, inda a ɓoye ta tura jawabai, sai daga bisani ƙasar Burkina Faso ta samu rahoto akan irin bayanan da ita matar ta aika. Baya da haka kuma an zargi matar da ta da hargitsi ƙwarai da gaske, inda a halin yanzu wannan babban laifi ne ta yi, wato a laifuffuka na ƙasa da ƙasa, inda wasu ƙasashen za su ringa ma Burkina Faso a kallon ƙasa wadda take da matuƙar rashin daɗin zama ko kuma wadda take da matuƙar koma baya wajen zaman lafiya da kuma take haƙƙin bil'adama a wannan lokaci. Idan ba ku mance ba, an sha irin wannan jawaban, wato irin jawabai na farfaganda wanda suka shafi abubuwa na tada hargitsi da gutsuri-tsoma. Baya da haka kuma akwai wasu labarai wanda aka yi ta bayyanawa a shekaru ko watannin da suka gabata akan cewa ƙasar Burkina Faso ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa a faɗin duniya rashin daɗin zama da kuma wato da karaya tattalin arziki da kuma fama da yaƙe-yaƙe. Wato su masu haɗa jawaban suna amfani da irin wannan rahotannin da ma'aikata, wato ma'aikatan ƙasa da ƙasa suke turawa, wato labaran ƙarya, domin a tada hargitsi kuma a dakushe tattalin arziki, a tsorata wasu ƙasashe masu ƙoƙarin zuba hannun jari ko kuma masu son ƙulla yarjejeniya da wannan ƙasashen, a tsorata su kan abin da yake, wato kan akwai rashin tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasan. Idan za su tura ma'aikaci, to ba abin mamaki ba ne za a iya kashe ma'aikacinsu domin harkokin rashin tsaro da yake akwai a cikin ƙasar a wannan yanayi. Wannan kai mu aya ta biyu. Muna yawan gaya muku kan cewa ƙasashen da suke cewa muna fama da harkokin rashin tsaro, to su ne suke ta'azzara rashin tsaro a cikin ƙasashen namu. Baya da haka, ba iya mu kaɗai ba, shugabanninmu su ma sun tabbatar da haka. Ita dai wannan mata an sha zarginta akan shiga wasu ƙauyuka, inda kuma ake zarginta tana zuwa ne domin wayar da kai akan wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Kuma a matsayinta ita wannan mata wadda kuke gani, mata ce 'yar ƙasar Afirka wadda take aiki a coordinator ko kuma take aiki da ƙungiyar majalisa ko kuma ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wannan dai babban abin Allah wade ne, kamar yadda masu iya magana suke cewa da ɗan gari akan ci gari. Idan ba ku mance ba, kwanaki wani janar na soja daga Amurka ya zo cikin ƙasashe wato namu na Afirka, inda ta yaɗa farfaganda, inda daga bisani dai abin da ya zo wato haƙa shi bata cimma ruwa ba, inda ya so ya haɗa rikici tsakanin al'ummar ƙasar Burkina Faso da gwamnati da fararen hula, akan cewa shugaban Burkina Faso yana da guri na azurta kanshi da dukiyar ƙasa maimakon ya yi ma ƙasa aiki. Sai dai wannan bai tasiri ba. To mutane suna zargi cewa ita matan nan dai tana shiga wasu wurare inda kuma take ganawa da ƙungiyoyi na ƙananan yara da kuma yin wasu jawabai ga su wanda za su iya rikita musu ƙwaƙwale. Baya da haka kuma ana zargin ta da hannu dumu-dumu wajen tabbatar da mayar da ƙasar Burkina Faso kan tsohon matakinta, wato na fama da tashin hankula da ake fama da shi a cikin ƙasar, duk da cewa a halin yanzu an samu sauƙi. Ba shakka wannan matakin da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka mataki ne wanda zai yi tasiri ƙwarai da gaske, kuma jan kunne ne ko kuma za a an biki gawa ne domin mai rai ya ji tsoro. Kada a diba girman kowa, duk wani wanda ya laifi kawai a ta kan shi. In ma wane ne, in ma wane ne. Ba wai ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ko da shugaba jagora na Majalisar Ɗinkin Duniya shi da kanshi, duk da ma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da jagora. To ko da shi ne zai yi wannan abu, ya kamata a ɗauki mataki a kan shi, domin wannan yana daga cikin abubuwan da suke mayar da ƙasashen mu baya, kuma suna daga cikin abubuwan da yake sanyawa ake rena mu a ƙasashen duniya.